Wannan sirrin shine ya kawo mu
To wannan sirrin shine shine ya kawo mu don mu sanar da al'umma shi, su gano wane ne wanda Allah ya ba wannan sirrin cikin wanga zamanin, su gano
don mu sanar da al'umma shi, su gano wane ne wanda Allah ya ba wannan sirrin cikin wanga zamanin, su gano wane ne a jagoran wanga zamanin.
Wane ne a jagoran wanga zamanin.
In dai mutum Allah ya ka nufi, kuma yana son ya sadu da Allah, kuma ya samu asirarai na Allah,
In dai mutum Allah shi ka nufi, kuma shi na son shi sadu da Allah, kuma shi samu asararai na Allah, kuma shi ba da shi, ibada ta yi, da komi nashi, ya koma cikin Allah, ya zama da shi na yin shi ne saboda Allah, Kuma cikin Allah.
kuma ibada shi, ibada shi, da komi nashi, ya koma cikin Allah, ya zama yana yin shi ne saboda Allah, kuma cikin Allah. To yanzu Allah ya bayyana muna
Yanzu Allah ya bayyana muna Da sirrin faila.
da sirrin faila. To me wannan sirrin faila?
To mai wannan sirrin faila shine mai maulanmu Shehu Aliyu Muhammad Bunza, qaddasallahu sirrahu,
Shine maulanmu Shehu Aliyu Muhammad Bunza, qaddasallahu sirrahu, wanda alhamdulillahi
wanda yake alhamdulillahi shi kuma maulanmu Shehu Aliyu an haife shi a garin Bunza,
shi kuma maulanmu Shehu Aliyu an haife shi a garin Bunza, a cikin jihar Kebbi, ta Najeriya.
a cikin jihar Kebbi, Ta Najeriya.
To amma
To amma
ainihi shi ko mahaifin shi,
ainihin shi ko mahaifin shi,
shi kuma ɗan nan ƙasar Nijar ne.
Shi kuma nan ɗan nan ƙasar Nijar ne.
Shi ko an haife shi a nan cikin ƙasar Nijar, wani gari da aka ce ma Wayar Suddi,
Shi kuma an haife shi a nan cikin ƙasar Nijar, wani gari da ake ce ma Wayar Suddi,
cikin Lamurɗin Torodi,
cikin Lamurɗin Torodi, can gabar yamma da Yamai, Can wajen Yamai.
can wajen Yamai. To kun ga ashe, ko da an ce Shehu Aliyu
To kun ga ashe, ko da an ce Shehu Aliyu ɗan Najeriya ne, Ashe kuma ai ɗan Nijar ne.
ɗan Najeriya ne, ashe kuma ai ɗan Nijar ne. Saboda mahaifin shi ɗan Nijar ne.
Saboda mahaifin shi ɗan Nijar ne.
Ashe saboda haka, mu ne in mun ka zo,
Ashe saboda haka, mu na in mun ka zo, Ashe mun zo gida ne.
ashe mun taho gida. Saboda haka, wannan alheri, ashe duk yadda za a yi,
Saboda haka, wannan alkhairin, ashe duk yadda za a yi,
ko da a ce Najeriya yake,
ko da a ce Najeriya shike, su ma 'yan Nijar suna da dama, su ma su ce lalle, wannan alkhairin nasu ne, saboda su adda asalin shi Gabaki shi gabaki ɗaya.
su ma 'yan Nijar, suna da dama, su ce lallai, wannan alherin nasu ne, saboda ai su adda asalin shi gabaki ɗaya. To saboda haka, yana kira ga duk jama'a wannan ƙasa ma ta Nijar,
To saboda haka, Shehu na kira da duk jama'a wannan ƙasar ta Nijar, da duk kuma wanda saƙon nan ya kai gare shi, ya gano cewa
da kuma duk wanda wannan saƙon ya kai gare shi, ya gano cewa yanzu muna cikin lokaci
yanzu muna cikin lokaci ko cikin zamani na sirrin faila, wanda yake yanzu shine abun nema
ko kuma zamani na sirrin faila, wanda yake yanzu shine abun nema ga duk mai neman samun Allah,
da duk mai neman samun Allah,
kuma kada ya bari wannan alherin
kuma kada ya bari wannan alkhairin ya kucce mishi, Ko ya rasa shi.
ya kucce mishi, ko kuma ya rasa shi. To saboda haka, alhamdulillahi, ba za mu ce kun yi ba,
To saboda haka, alhamdulillahi, Shehu ce ba za mu ce komi ba, sai dai mu ce mun gode ma Allah, saboda wanga garin da muke ciki,
sai dai mu ce mun gode ma Allah, saboda wannan garin da muke ciki, akwai jama'a da dama,
akwai jama'a da dama, waɗanda suke
waɗanda suke su wannan wangan bayanin da muka yi,
su wanga bayanin da muka yi, su sun riga sun daɗe da sani ne, kuma har sun gano abin da ake son a gano a ciki,
sun riga sun daɗe da sanin shi, kuma har sun gano abin da aka so a gane, abin da aka so a gane, kuma sirrin nan da Shehu yake ɗauke da shi,
kuma sirrin nan da Shehu yake ɗauke da shi,
har sun riga sun rabanta da shi, kuma suna nan suna sanar da mutane shi.
har sun riga sun rabanta da shi, kuma Suna nan suna sanar da mutane shi.
Illa dai mun zo ne
Illa da Shehu ya sun zo ne
don mu ƙara kawo mu sauran 'yan uwa ziyara,
don su ƙara kawo sauran 'yan uwa ziyara, kuma wa'annan jama'a da kuke tare da su,
kuma wa'annan jama'a da kuke tare da su, wannan sirrin da suka yaɗawa cikin ku,
wannan sirrin da suke yaɗawa cikin ku, ku gano ainihin shi da kuma inda sun ka same shi.
ku gano ainihin shi da kuma inda sun ka same shi. To saboda haka, abin da yake komi muhimmanci
Saboda haka, Shehu ya ce abin da ya fi komi muhimmanci
ga kowane mutum cikin wanga zamanin da muke,
ga kowane mutum cikin wanga zamanin da muke ciki,
ko da a ce shi ba ma ɗan ɗariƙa ba ne,
ko da ma a ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne,
a'a, to aƙalla dai
to aƙalla dai
ya yadda da waliyai,
ya yadda da waliyai,
kasancewa kuma
ka san kuma cewa kuma su ne a tsani zuwa ga Allah, Saboda ko da ma Allah maɗaukin sarki ya ce,
su ne a tsani zuwa ga Allah, saboda ko da ma Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha
ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila wajahidu fi sabilihi La'allakum tuflihun.
wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. To ya ku wa'anda kun kai imani
Shin ya ku wanda kun kai imani ga Allah,
da Allah, to ku nemi tsani
to ku nemi tsani Zuwa ga Allah.
zuwa ga Allah. Ya ku wanda kun kai imani,
Ya ku wanda kun kai imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku nemi tsani Zuwa gare shi.
ku ji tsoron Allah, sannan ku nemi tsani zuwa gare shi. To menene a tsanin da mutum zai da zai takawa har ya kai ga Allah?
To menene a tsanin da mutum zai nema da zai takawa Har shi kai ga Allah?
To wannan tsanin shine waliyai.
To wannan tsanin Shine waliyai.
To kaga ashe na ana magana ne na duk musulmai gaba ɗaya.
To kaga ashe Ana magana na duk musulmi gaba ɗaya.
Ko da baka ma an shi ɗariƙar Tijjaniya ba,
Ko da ma baka amshi ɗariƙar Tijjaniya ba,
to ka dai samu waliyin da ka riƙa
to ka dai samu waliyin da ka riƙa
wanda zai zama maka tsani
wanda zai zama maka tsani zuwa ga Allah da manzon Allah Alaihi wasallam.
zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In konan duniya, sannan kuma ko lahira.
Ko nan duniya, Sannan ko lahira.
Saboda ko lahira in ka je,
Saboda ko lahira kan ce, ba za ka tasan ma Allah kai tsaye ba, ko ba za ka tasan ma manzon Allah kai tsaye ba.
ba za ka tasan ma Allah kai tsaye ba, kuma ba za ka tasan ma manzon Allah kai tsaye ba. Amma in har kana iyawa,
Amma har in kana iyawa, Shehu zai baka misali yanzu.
sai za mu baka misali yanzu Shin yanzu kana iya tashi ka tunkari gwamnan jihar ku?
Shin yanzu kana iya tashi Ka tunkari gwamnan jihar ku?
Aina ina ganin cikin Tawa kuke ku?
Eh.
To kana iya tashi ka tafi Tawa?
Kana iya ka tashi ka tai Tawa.
Sai ka tai gidan gwamna.
Sai ka tai gidan gwamna.
Ka ce na zo in ga gwamna.
Ka ce na zo na in ga gwamna.
In ka ce mi kawo ka?
In aka ce mi kawo ka?
Ce to ai ni ma dan Tawa nake.
A ce ka ce ai ni ma dan Tawa nake.
A bari in gane shi.
A bari in gane shi.
Ana bari ka gan shi?
Ana bari ka shige?
Kaga ba a bari ko?
Kaga ba za a bari ba.
Saboda mi?
Saboda ni?
Baka da tsani.
Baka da tsani.
Wanda zai kai ka gare shi.
Wanda zai kai da gare shi.
To kai, ka diba ka gani.
To kai, To ka diba ka gani.
Shin mi an muƙamin gwamna ga Allah?
Me an muƙamin gwamna ga Allah?
Kaga bai da wani muƙami ga Allah in ba ya kama hanyar Allah ba.
Kaga bai da wani muƙami ga Allah In ba ya kama hanyar Allah ba.
To sai ka yi tunanin cewa
To kaga sai ka yi tunanin cewa
kai ko kana iya tashi ran lahira,
sai ko kana iya tashi ran lahira, ka tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ka ce kai tsaye zaka je ka isko shi.
ka tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai tsaye zaka isko shi. Kaga kuma baka da tsanin komi.
Kuma kaga baka da tsanin komi.
Kaga wannan abu bai yiwa.
Kaga wannan abun ba shi yiwa.
To shi yasa kama waliyai da riƙa su da kyau wajibi ne.
To shi yasa kama waliyai da riƙa su da kyau Wajibi ne.
Saboda su a tsanin ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma zuwa ga Allah.
Saboda su a tsanin ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sannan kuma zuwa ga Allah.
To kaga in kana da wani waliyi wanda ka riƙa,
In kana da wani waliyi wanda ka riƙa,
ko da ka tashi lahira, shi wannan waliyin shi zai jagorance ka, ya kai ka ga manzon Allah.
ko da ka tashi lahira, shi wannan waliyin shi zai jagorance ka, Ya kai ka ga manzon Allah.
Shikenan ka tsira.
Shikenan ka tsira.
Ba tare da kowace irin wahala ba.
Ba tare da kowace irin wahala ba.
To saboda haka, yanzu ko wanga zamani da muke ciki,
To saboda haka, yanzu ko wanga zamanin da muka ciki, wannan tsarin na Allah wanda zaka riƙawa,
wannan tsanin na Allah wanda zaka riƙawa, ka kai gare shi, ka kai ga manzon Allah,
ka kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
to shine Maulan mu Shehu Aliyu
shine Maulan mu Shehu Aliyu Qaddasallahu sirrahu.
qaddasallahu sirrahu. Duk wanda ya riƙa shi, ko da ma a ce dai kai dai ka yadda waliyi ne
Duk wanda ya riƙa shi, ko da ma dai a ce dai ka da shi waliyi ne na Allah, sannan kuma kana son shi, ko ba kai komi ba,
na Allah, sannan kuma kana son shi, ko baka yi komai ba fa, to ka sani ka samu wannan falalar,
ka sani fa kai ka samu wannan falalar, kuma za ka samu wannan tsirar, Insha Allah.
kuma za ka samu wannan tsirar, insha Allah. To ballantana wanda Allah ya ma'azziki har ya shiga ɗariƙa ta Tijjaniya, Saboda shi Maulana Shehu Aliyu,
To ballantana wanda Allah ya wa arziki har ya shiga ɗariƙa ta Tijjaniya. Saboda shi Maulana Shehu Aliyu Bunza,
in za ka bi ta hanyar shi ka samu tsira,
in za ka bi hanyar shi ta hanyar shi ka samu tsira,
in tun farko dai a ce ba musulmi kake ba,
tun farko dai a ce ba musulmi yake ba,
to zai fara sa ka cikin addinin musulunci.
To zai fara sa ka cikin addinin musulunci.
In ko har musulmi kake,
In ko har musulmi kake, to abin da zai fara yi maka na farko Shine zai sa ka ɗariƙar Tijjaniya.
to abin da zai fara yi maka na farko shine zai saka ɗariƙar Tijjaniya. Saboda shi Shehu Tijjani an riga an waɗi shi a Cikamakin waliyai.
Saboda shi Shehu Tijjani an riga an waɗi Shi a cikamakin waliyai.
Masu zuwa da ɗariƙa.
Masu zakkuwa da ɗariƙa.
Babu wani wali da zai sake zuwa da ɗariƙa.
Yanzu babu wani wali da zai sake zakkuwa da wata ɗariƙa.
Shi yasa ko shi Maulanmu Shehu Aliyu.
Shi yasa shi Maulanmu Shehu Aliyu.
Shi ma ɗan ɗariƙan nan ne ta Tijjaniya.
Shi ma ɗan ɗariƙan nan ne ta Tijjaniya.
To zai saka ɗariƙar Tijjaniya.
To zai saka ɗariƙan nan ta Tijjaniya.
Sannan in ka shige ta.
Sannan in ka shige ta.
Zai aza ka bisa hanya.
Zai aza ka bisa ga hanya.
Har ya kai ka cikin faila.
Har shi kai ka cikin faila.
Ta Shehu Ibrahim.
Ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
To daga nan.
To daga nan.
Sai ya jawo ka.
Sai ya jayo ka.
Ya sa ka cikin sirrin faila.
Ya sa ka cikin sirrin faila.
Na wanga zamanin nashi.
Na wanga zamanin nashi.
Wanda ake ciki.
Wanda ake ciki.
To kuma wannan.
To kuma wannan.
Shine hanya ta tsira.
Shine hanya ta tsira.
Wadda take babu kamarta.
Wadda take babu kamarta.
To mu ma irin wannan ziyara da muka yi.
Shehu ya ce shi ma irin wannan ziyara suka kawo muku.
To shine a aikin da muka fata.
Shine a aikin da suke fata.
Mu yi.
Mu yi.
Na shi Shehu Aliyu.
Na shi Shehu Aliyu qaddasa Allahu sirrahu.
Shine duk wanda ka kwaɗayin shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Shine duk wanda ka kwaɗayin shiga ɗariƙar Tijjaniya.
To shi dama ta samu.
Shehu ya ce shi dama ta samu.
Sai ya yi magana.
Sai shi yi magana.
Za a laƙana mishi ɗariƙar nan.
Za a laƙana mashi ɗariƙar nan.
Kuma a bashi duk kayan aikin da ya kamata.
Kuma a bashi duk kayan aikin da ya kamata a bashi.
Wanda aka aiki da shi.
Wanda aka aiki da su.
A cikin ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
A cikin ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Haka kuma.
Haka kuma.
In har ya anshi ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
In har ya amshi ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
To muna kira.
Shehu na kira.
Ga duk wanda ya anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Ga duk wanda ya amshi ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma ya kasance.
Kuma ya kasance.
Yana wasa da ita.
Yana wasa da ita.
Bai riƙa ta da kyau ba.
Bai riƙa ta da kyau ba.
To ya sani.
To ya sani.
Yana cikin kuskure babba.
Yana cikin kuskure babba.
Saboda bai yiwuwa ka kama hanyar Allah.
Saboda bai yiwuwa ka kama hanyar Allah.
Kuma ka ɗauke ta da wasa.
Kuma ka ɗauke ta da wasa.
Baka riƙa ta da muhimmanci ba.
Baka riƙa ta da muhimmanci ba.
Kamar kai ne yanzu.
Kamar kai ne yanzu.
Bai yiwuwa ka yi shuka.
Bai yiwuwa ka yi shuka.
Kuma ka hita batunta.
Kuma ka hita batunta.
Kuma ka yi zaton cewa.
Kuma ka yi zaton cewa.
Idan an tashi girbi.
Idan an tashi girbi.
Wai za ka je ka girbi abin ƙwarai.
Wai za ka je ka girbi abin ƙwarai.
Kaga ba za ka samu abin ƙwarai ba.
Kaga ba za ka samu abin ƙwarai ba.
Haka duk wanda ya anshi ɗariƙa yake.
Haka duk wanda ya amshi ɗariƙa yanzu.
In bai riƙa da kyau ba.
In bai riƙa da kyau ba.
To lalle ba zai samu abin da aka nema ba.
To lalle ba zai samu abin da Ake nema ba.
aka nema ba. A cikinta.
Cikinta.
To ita ko ɗariƙan nan.
To ita ko ɗariƙan nan.
Ta Tijjaniya.
Ta Tijjaniya.
Duk wanda Allah ya ma arziki.
Duk wanda Allah ya wa arziki.
Ya shige ta.
Ya shige ta.
To lallai.
To lalle.
Ya samu tsira.
Ya samu tsira.
Saboda ita ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda ita ɗariƙar Tijjaniya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi adda ita.
Shi adda ita.
Shi ya laƙana ma Maulana Shehu Tijjani ita.
Shi ya laƙana ma Maulana Shehu Tijjani Ita.
ita. Da kanshi.
Da kanshi.
Kuma ba cikin maholki ba.
Kuma ba cikin maholki ba.
Ga zahiri.
Ga zahiri.
Ya bayyano ma Shehu Tijjani.
Ya bayyano wa Shehu Tijjani.
Ya bashi ɗariƙar Tijjaniya.
Ya bashi ɗariƙar Tijjaniya.
Kuma ya bashi izini.
Kuma ya bashi izini.
Na cewa.
Na cewa.
Duk wanda ka san ɗariƙan nan.
Duk wanda ka san ɗariƙan nan.
To ya laƙana mishi ita.
To ya laƙana mashi ita.
To kuma ita ce.
To kuma ita ce.
Aka yi ta laƙana ma jama'a.
Aka yi ta laƙana ma jama'a.
Tun wannan lokacin.
Tun wannan lokacin.
Har zuwa yanzu.
Har zuwa yanzu.
To kuma babban abin da Shehu manzo Allah ya mishi Tijjani alƙawali.
Kuma babban abin da manzo Allah ya wa Shehu Tijjani alƙawali.
Ga duk wanda ya anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Ga duk wanda ya amshi ɗariƙar Tijjaniya.
Shine.
Shine.
Na cewa.
Cewa.
Daga mutum ya anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Daga mutum ya amshi ɗariƙar Tijjaniya.
To Allah ya gafarta mishi
To Allah ya gafarta mishi Zunuban shi.
zunuban shi. Ga baki ɗayan su.
Ga baki ɗayan su.
Kana ansa ɗariƙar Tijjaniya.
Kana amsa ɗariƙar ta Tijjaniya.
Ka samu wannan gafarar.
Ka samu wannan gafarar.
To sannan kuma.
To sannan kuma.
In Allah ya ma arziki.
In Allah ya ma arziki.
Na riƙe ɗariƙan nan.
Ka riƙe ɗariƙan nan.
Hakan mutu cikin ta.
Hakan mutu cikin ta.
To tabbas.
To tabbas.
Ranar lahira.
Ranar lahira.
Allah zai saka aljanna.
Allah zai saka aljanna.
Ba tare da yayi ma kowane irin hisabi ba.
Ba tare da ya ma kowane irin hisabi ba.
Kuma ba tare da ya maka kowace irin azaba ba.
Kuma ba tare da ya maka kowace irin azaba ba.
Albarkacin.
Albarkacin.
Shi Shehu Tijjani.
Shi Shehu Tijjani.
Da kuma manzon Allah.
Da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai dan wani ƙoƙari da kai ba.
Ba dan wani ƙoƙari da kai ba.
Wannan falala ce kawai ta Allah.
Wannan falala ce kawai ta Allah.
To saboda haka.
Saboda haka.
Shin.
Shin.
Shin akwai wanda zai ji irin wannan falala?
Akwai wanda zai ji irin wanga falalar?
Ta samun irin wanga arziki?
Ta samun irin wanga arzikin?
Yayi sakaci da shi?
Kuma shi sakaci da shi?
In ba wanda bai san ciwon kanshi ba.
In ba wanda bai san ciwon kanshi ba.
To kaga.
To kaga.
In yanzu an ka gwada maka wata hanya.
In yanzu aka gwada maka wata hanya.
Ko wani abu.
Ko wani abu.
Wanda za ka yi nan take.
Wanda za ka yi nan take.
Ka zama mai kuɗi.
Ka zama mai kuɗi.
Wanda babu wanda kai kuɗi garin ga misali.
Wanda babu wanda ya kai kuɗi.
To shin kana Kana ƙyale ta?
Shin kana ƙyale ta?
Kana wasa da ita?
Kana wasa da ita?
To ka sani.
To ka sani.
Arzikin da aka samu.
Arzikin da aka samu.
Cikin ɗariƙar Tijjaniya.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Ya yi ƙarfin arzikin duniya.
Ya yi ƙarfin arzikin duniya gaba ɗaya.
Saboda nan.
Saboda nan.
Ba muna magana ne na arzikin duniya ɗaya ba.
Ba muna magana ba ne na arzikin duniya Kaɗai ba.
kaɗai ba. A'a, arziki ne na duniya.
Arziki ne na duniya.
Da kuma na lahira.
Da kuma na lahira.
Saboda duk wanda bai samu tsira nan duniya ba.
Duk wanda bai samu tsira nan duniya ba.
Ya koma lahira.
Ya koma lahira.
Kaga zuwan shi duniya.
To kaga zuwan shi duniya.
Da rayuwar shi ta duniya.
Da rayuwar shi ta duniya.
Ta zama aikin banza.
Ta zama aikin banza.
To saboda haka.
To saboda haka.
Yana kira gare mu gaba ɗaya.
Shehu na kira gare mu gaba ɗaya.
Kada mu bari duniya ta ɗauke mana hankali.
Kada mu bari duniya ta ɗauke mana hankali.
Da kuma al'amuran duniya.
Da kuma al'amuran duniya.
Da kuma shaiɗan.
Da kuma shaiɗan.
Da kuma mutanen duniya.
Da kuma mutanen duniya.
Kan mu kuskura mu bari su ɗauke mana hankali.
Kan mu kuskura mu bari su ɗauke mana hankula.
Su mantar da mu.
Su mantar da mu.
Da Allah.
Da Allah.
Da kuma neman Allah.
Da kuma neman Allah.
Da kuma neman aljanna.
Da kuma neman aljanna.
To saboda haka.
To saboda haka.
Ina ba da shawara.
Shehu na ba da shawara.
Ga duk wanda bai anshi ɗariƙan nan ba.
Duk wanda bai amshi ɗariƙan nan ba.
Ya yi ƙoƙari.
Ya yi ƙoƙari.
Ya shige ta.
Ya shige ta.
Don ya samu irin wanga alherin.
Don ya samu irin wanga alkhairin.
Da aka nema.
Da aka nema.
To wanda kuma Allah ya ba arziki ya shiga.
To kuma wanda Allah ya wa arziki ya shiga.
To kai ya yi wasa da ita.
To kar shi wasa da ita.
Saboda babban arziki ne.
Saboda babban arziki na.
Kuma an kai wasa da shi.
Kuma in aka wasa da shi.
Ana iya rasa shi.
Ana iya rasa shi.
To wanda kuma Allah ya bashi, ya taimake shi ya riƙa da kyau.
Kuma wanda Allah ya bashi iko ya riƙe shi da kyau.
To ya yi ƙoƙari ya yi tarbiyya.
To shi yi ƙoƙari shi tarbiyya.
Ita ko tarbiyya.
Ita kuma tarbiyya.
Muƙami ne.
Muƙami ne.
Wanda aka samu.
Wanda aka samu.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Na sanin Allah.
Na sanin Allah.
Saboda ɗariƙa.
Saboda ɗariƙa.
In an riƙa ta.
In an riƙa ta.
Ana samun kusanci da Allah.
Ana samun kusanci da Allah.
Saboda kullum mutum na istighfari.
Saboda kullum mutum na istighfari.
Kuma yayi salati.
Kuma shi yi salati.
Kuma yayi hailala.
Kuma shi yi hailala.
Kaga zai samu kusanci da Allah.
Kaga zai samu kusanci da Allah.
Kullum.
Kullum.
Saboda yana istighfari, yana wanke zunuban shi.
Saboda shi na yin istighfari, yana wanke zunuban shi ne.
Kuma yana karanta salati ga manzon Allah.
Kuma yana karanta salati ga manzon Allah.
Zuciyar shi tana samun haske.
Zuciyar shi tana samun haske.
Kullum.
Kullum.
Sannan yana hailala.
Sannan shi na hailala.
Yana samun kusanci da Allah.
Yana samun kusanci da Allah.
To kaga duk wanda ya samu haka.
To kaga duk wanda ya samu haka.
Abin da ya rage gare shi.
Abin da ya rage gare shi.
Shine sanin Allah.
Shine sanin Allah.
Saboda kusanci da Allah.
Saboda kusanci da Allah.
Ba shi a sanin shi ba.
Ba shi a sanin Allah ba.
Shi ko sanin Allah.
Shi ko sanin Allah.
Sai ta hanyar yin tarbiyya.
Sai ta hanyar yin tarbiyya.
Ga hannun shehannai.
Ga hannun shehannai.
Nan aka sanin Allah.
Na aka sanin Allah.
A gano halarorin Allah.
A gano halarorin Allah.
Har a samu taraki.
Har a samu taraki.
Cikin halarorin nan nashi.
A cikin halarorin nan nashi.
Da kuma sairi.
Na sairi.
Cikin tahiya cikin Allah.
Da sairi cikin tahiya cikin Allah.
Saboda haka.
Saboda haka.
Duk wanda bai tarbiyya ba.
Duk wanda bai tarbiyya ba.
To yayi ƙoƙari yayi tarbiyya.
To shi yi ƙoƙari shi tarbiyya.
Dan ya koma cikin layin nan na waliyan Allah.
Dan shi koma cikin layin nan na waliyan Allah.
Saboda wanda a waliyan Allah.
Saboda wanda duk awaliyan Allah.
Shine a wanda ya san Allah.
Shine a wanda ya san Allah.
To wanda bai san Allah ba.
To wanda bai san Allah ba.
Kaga ba zai samu wannan muƙami.
Kaga ba zai samu wannan muƙamin ba.
Ga Allah.
Ga Allah.
To saboda haka.
To saboda haka.
Shine abin da muka fata.
Shine shehu ya ce abin da yake fata.
Ga waɗanda ba su yi tarbiyya ba.
Ga waɗanda ba su yi tarbiyya ba.